الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Litinin 14 ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1422, wanda ya daidai da a 26 ga watan 4 miladiya shekara ta 2021. In ba ku manta ba, muna cikin karatun wannan littafi na Allah maɗaukakin sarki a yayin da muke a cikin Suratu Taha, inda a jiya muka gama, jiya da shekaran jiya muka gama kissa ta annabi Musa alaihi salam da annabi da Fir'auna, shi annabi Musa da tare da annabi Harun lokacin da Allah aika su zuwa ga Fir'auna. Yau kuma insha Allah da ikon Allah mai kowa mai komi za mu fara da ƙissar annabi Adam. Wannan ko aya ta 115, inda Allah ke cewa wala qad ahidna ila Adama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
Masha Allah, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A Allah maɗaukakin sarki a nan wannan ya kawo muna ƙissar annabi Adamu alaihi salam da matar shi Sayyidatina Hawwa'u alaihi salam, da kuma abin da ya faru da shi da shaiɗan a cikin gidan aljanna. Wannan ƙissa ta Adamu ita ce ƙissa ta biyu ta ɓangaren yawa a cikin Alƙur'ani. Tun a can baya wannan ƙissa an yi bayaninta a Suratul Baƙara, tun a Suratul Baƙara. Haka ta zo a cikin Suratul A'raf, ta zo a cikin Suratul Hijr, ta zo a cikin Suratul Kahf, sannan kuma yanzu ga ta a cikin Suratul Taha, sannan za ta zo a cikin Suratul Sad. Duka ƙissa ta annabi Adam. Dama Alƙur'ani yana da hikima wajen kawo ƙissoshi. Wani lokaci abin da aka takaita nan a wani wuri sai a buɗe shi, abin da aka faɗa da wani salo da wata siga a wani wuri sai a ƙara a faɗe shi da wata siga, saboda wasu hikimomi da Allah ya saka na da'awa da kuma ƙara shauƙi da Alƙur'ani. Za ka ga koyo shi ka karanta ƙissoshi na Alƙur'ani, za ka ga kana buƙatar ƙari, ba ka ƙosawa da ƙissoshi na Alƙur'ani. Ka duba dai wannan tun a Suratul Baƙara, aka zo Suratul Araf, aka zo Suratul Hijr, aka zo Suratul Kahf, yanzu ga ta a Suratul Taha, kuma za a faɗe ta Suratul Sad. Kuma kowa a ko da yaushe in so 100 ka karanta Alƙur'ani kana shauƙi ga wannan ƙissa. Wannan ya saba ma irin mu 'ya'yan Adam da muke ba da labari. To amma shi Allah maɗaukakin sarki, wala yunabbi'uka mislu khabir. Allah shine mai hikima wanda yake ba da hikima, shi ya san yadda yake ba da labari. Dan shi ne ko a so nawa ka karanta Alƙur'ani ba ka ƙosawa da Alƙur'ani.
Haka nan Allah ya ce wala qad ahidna ila adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Allah madaukakin sarki ya ce haƙiƙa mun yi alƙawari da Annabi Adamu tun kafin haka, tun kafin wannan lokaci, tun kafin a abin da ya faru da shi da shaiɗan ya faru. Allah ce mun ɗauki alkawari da shi, fanasiya sai ya manta. Wasu malamai sun tafi akan haka ma aka kira al'insan, summiya al'insanu insanan li'annahu kathiran nisyan. An kira ɗan adam da suna al'insan, mai mantuwa, saboda yana da yawan mantuwa. Kalmar insan, kun ga ainihin root in na kalmat yana da nunun da sinun da ya, nisyan, insan. To aka ce saboda wannan aka tsago sunan insan, mai yawan mantuwa. Allah ya ce ayi alƙawari da shi ya manta. Wace mantuwa ce yayi? Ga ta nan Allah zai gaya mana. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى.
Allah madaukakin sarki ya ce wa iz qulna, ka tuna lokacin da muka ce lil mala'ikati, ga mala'iku, usjudu li Adam, ku yi sujada ga Adam. Ci lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Adamu da hannayen shi na ƙudura, aka halicce shi da laka kamar da muka gani can a cikin suratu a abin nan suratul La'araf. An ka halicce shi babu rai, aka ce duk shaidan ya zo a abin nan a lokacin shaidan Iblis yana a cikin gidan aljanna, annabi Adam yana kwance zira'i abin nan zira'i 60, sai ya kwankwasa cikin annabi Adam. Aka ce da ya kwankwasa cikin sai ce kai, da ganin wannan sai an yi fandara wa Annabi Adamu. Tun da aka halicci Annabi Adamu shaidan yana ƙiyayya da shi, yana ƙiyayya da Annabi Adamu, yana ƙiyayya da zuriya Annabi Adamu. Allah ya gaya muna cewa annabi a abin nan a shaidan maƙiyinku ne. Inna shaitana lakum aduwwan fattakhizuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Don haka shaidan tun can asali, tun ma bai adawa bata yi da fitowa ba da hasadat, yana ƙiyayya da babanmu Annabi Adamu. To nan Allah ya ce da Allah halicce Annabi Adamu bayan ya busa mashi rayuwa, ya ce mashi mi? Ya ce lil mala'ikati, Allah ya ce ma mala'iku usjudu li Adam, ku yi sujada ga Adamu. Aka ce wannan sujada ta girmamawa, Allah Maɗaukakin sarki gare shi kawai ake sujada. Saboda haka annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce ina umurtar wani ya yi sujada ga wani, da na umurci mace ta yi sujada ga mijinta saboda girmamawa, amma ni kan ban umurta kowa ya wa wani sujada. Saboda duk wani abu da ka sani na ibada, sujada da ruku'i da tsayuwa irin na sallah da roƙo, duka Allah ake wa. To amma nan malamai suka ce nan sujada ce ta ishrafin wa tashrifan wa takriman, ta girmamawa da annabi Adam. Sannan Ubangijin nan da ya ce idan za ka yi sallah ka dubi alƙibla, da alƙibla ita ce Baitul Maqdis. Qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al masjidil haram. A can da inda ake duba, inda Allah ce a duba shine abin nan Baitul Maqdis. Da Allah ya ga dama bayan soyuwar annabin shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana son a juyar da alƙibla ta koma Masjidil Haram. Allah ya ga dama ya ce yanzu duk wanda zai duba abin fa walli waje haka shaɗar masjidil haram. Yanzu ka juyar da huskarka idan za ka yi bauta, za ka yi ibada a gehen masallaci mai alharma.
To yau kuma Allah yana son a dubi Annabi Adam a yi mashi sujada. Don haka take yanke da Allah ya umarci mala'iku ya ce usjudu li Adam, ku yi sujada da Adam, su kan ba su yi wata wata ba, ba su yi tambaba ba, dama la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba su saba ma Allah ga abin da Allah umarce su, suna aikata abin da Allah umarce su. Kawai sai suka surmai suka yi sujada. Illa Iblisa, sai Iblisa. Nan ana nuhin Iblisa yana tare da aljannu, jinsin aljannu? A'a, wannan ana ce mai al-istisna'ul munqati, ba al-istisna'ul muttasil ba. Ma'ana Allah ya umarci mala'iku lokacin da ya umarce su har da shaiɗan, duk da cewa shi ba mala'ika ba ne. Ina muka san ba mala'ika ne ba? Allah ya gaya mana can a cikin wata aya, illa Iblisa ba ko wa kana min aljinni ko min aljinni
كان من الجن ففسق.
Fa fasaka an amr rabbi. Shaiɗan ba mala'ika ba ne, wa kana min aljinni, yana cikin aljanu, fa fasaka an amr rabbi, sai ya fasikance, ya fanɗare, ya bijire ma ubangijin, abin nan, umarnin ubangijin shi. To don haka shaiɗan kada wani ya mamaki don ya bijire. Su mala'iku su ne waɗanda Allah ya jaye masaɓawa, amma ɗan adam da aljani shi ka yana da ƙabiliya ta iya saɓa ma Ubangiji. Don haka sai ya saɓa. Illa Iblisa, Iblisa yana cikin waɗanda aka umurta tare da aljannu, tare da mala'iku. Yanzu kamar idan aka tashi magana, akwai abin da aka ce ma jam'u taglib. Jam'u taglib rinjaye suwa, ba don wai babu wasu ciki ba. Yanzu in za a faɗi Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, sai a ce Umaraini, ma'ana Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Kun ga ba ko kawo lafazin da ke nuna Sayyidina Abubakar ba. In ana son a ce abin nan ruwa da dabino, saboda yawan haɗuwarsu musamman a lokacin da Larabawa sai su ci dabino su sha ruwa, sai a ce mi? Sai a ce al'aswadaini. Kun ga ruwa ba baki ba ne, amma meye baki? Dabino. Ana nuhin dabino da ruwa. Rana da wata, saboda ana yawan faɗin su, sai a ce mi? Sai a ce kamaraini. Kaga sai aka yi amfani da ma wata. To ana ce mai jam'u taglib. To yana iya ɗaukar wannan jam'u taglib, yana iya ɗaukar al-istisna'ul munqati, cewa istisna'i ne, an ka ce duk mala'iku sun yi, sai kawai shaiɗan da ya zama aljani mai saba ma Ubangiji ya ƙi. Allah sai ce mai faƙulna ya Adam.
فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Lokacin da wannan ya faru, sai Allah Maɗaukakin sarki, kun ga wannan maganar ita ce Allah ke nuhi wa laqad ahidna ila Adam min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma, da wata kuma za ta zo. Sai Allah ya ce to ka gani dai abin da ya faru, na ce ma mala'iku su yi sujada tare da Iblisa, dukansu sun yi amma shi bai yi ba. Don haka faƙulna ya Adam, muka ce ya kai Adamu, inna hadha aduwwun laka wa li zawjik, wannan maƙiyinka ne daga yau ka sani, shaiɗan maƙiyinka ne, wali zaujika da matarka, don haka ka yi hankali da shi. Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, kada ku yi sake ya fitar da ku kai da matarka daga aljanna, yayi sanadi ya fitar ku. Don haka maƙiyinka ne, kada ko kusa ka ɗauke shi masoyi. Na'am.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan aljanna da za ka zauna, ka san aljanna ce ta ni'ima, inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara. Haƙiƙa kai a cikin aljanna babu maganar yunwa, Ba wani magana yunwa, aljanna babu yunwa. Wala ta'ara, babu tsiraici. Kaya duk wanda kake so ka sa, kaya na alhariri, kaya na silk, duk wani kaya da ka sani da ma wanda baka taba sani ba akwai shi gidan aljanna. Inna fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Haka Allah ya ce, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wato a cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, tunanin mai tunani bai taba ɗarsa mai ba abin da yake cikin aljanna. To don haka babu yunwa, babu tsiraici. Don me an ka kawo yunwa tare da tsiraici? Aka ce saboda ita yunwa abin nan sutura ce, al'amari ne na ciki na ɓoye, ita su kuma tufafi al'amari ne na bayyane. Wa annaka la tazma'u fiha wa la ta'ara, sannan babu magana wa la tazma'u fiha wa la tadha, babu kishirwa, babu shiga rana, a zo ga duha ko abin nan rana ta buge ka, babu shi. Allahu akbar. Fa wasa wasa ilaihi shaytan.
فوسوس إليه الشيطان فقال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟
Qala. Fa waswasa ilaihi shaytanu, sai shaytan yawa Annabi Adamu waswasi. Waswasi shine ka ɗauke hankalin mutum, ka wa mutum makirci, ya zama hankalin shi ya ɗauke daga focusing ɗin abin da yake a kai. Kuma ita azaba, a wa mutum azaba ma yana bai sanin inda bugu ke fitowa, ta fi wahalsuwa he da ma yana gani. Dan shi ne ko a nan duniya irin wanda suka ƙware wajen wa mutane azaba, za ka ga sai an rufe idon mutum, a buge shi ta kunne, a buge shi ta ciki, a buge, bai sanin inda bugu ke abin nan balle ya kare, sai ya rasa inda zai karewa. Kun gani? To ranar alkiyama cikin azabar da za a yi musu a tada su makafi. Azaban mata su sai ta zo ba su san yadda azabar za ta zo ba. Ƙala ce rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Allah ce mi? Ƙala.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Allah ce ai dalili kuwa kamar da ayoyinmu suka zo maka sai kan manta da su, kan makauce da su, kai kamar baka gansu ba. To shine aljaza'u min jinsil amal. Sakamakon yadda ka kasance da ayoyinmu ka kurumce muna, lahum qulubun la yaqiluna bi la yafqahuna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, ko ulaika kal an'am bal hum adall. Don haka sai ya zama summun bukumin umyun, ya kurumce ya zama makaho, shine Allah ya tada shi makaho. Da shi ne can a wata aya Allah ke cewa nahshurum yawmal qiyamati a ala wujuhin umyan wa bukman wa summa. Kun gani? Za a ma ba ma makaho ba kawai, za a tada su kura a abin nan makafi, sannan bebaye, sannan kurame. Ma'awahum jahannam. A ƙarshe duk wanda kaga an tada wannan, ka san ƙarshen shi makomashi shine wuta. To nan Allah zai ce kazalika atatka ayatuna, ai ayoyinmu haka suka zo maka, fa nasita ha, sai kan manta ayoyinmu, kan makabce musu, wa kazalika al-yawma tunsa, dan shi ne kai ma yau aka manta ka. Nan ba ana nufin Allah ya manta shi, Allah baya mantuwa. Allah ya gaya muna can baya cewa la yadillu rabbi wala yansa. Ubangiji na baya mantawa, baya bacewa, babu abin da ke abin, amma abin da ake nufi nan yadda ya kasance ya manta, ba ko shi ba ya manta ba ne, amma ya yi pretending kamar ya manta, shi ma haka Allah ya mantar da shi, ya manta da shi, ya ƙyale shi. Wa kazalika.
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ta haka muke sakan kama man Asrafa, duk wanda ya faifaye ya wuce gona da iri, wa lam yu'min bi ayati rabbih, bai imani da ayoyin ubangijin shi ba, ya wuce gona da iri, yayi adawa, yayi ɗagawa. Haka muke mashi kowa duk yadda Allah zai saka kama shi. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Wala azabul akhirati, Allah ce kuma a ƙarshe azabar lahira ashaddu, ita ce mafi tsanani, wa abqa, ita ce ta hiwan zuwa don ba ta ƙarewa. Babu mutuwa, la ya mutu fiha wa la ya haya, baya mutuwa sannan wa la ya haya, baya yin rayuwa mai kyau, wal iyazu billahi. Mun gani nan dai yayi ma'ishatan donka, sannan gobe kiyama an tada shi makaho, sannan kuma ya je ma'awahu jahannama, sannan ashaddu azaban, wala azabul akhirati ashaddu abqa. Kun ji sakamako bisa ga sakamako. Ya Allah, ka ba mu ikon yi maka biyayya ya Allah. Ya Allah, ka tsare mu da yi maka fantara ya Ubangiji. Wallahi duk wanda ya rayu bai bauta ma Allah sau da ƙafa ba, wallahi ya yi hasara, ya yi da na sani. Haka ko da yaushe mutum ya yi ta roƙon Allah shi datar da shi, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Don duk wanda Allah ya yi rayuwar duniya, Allah ya ja rayuwar shi shekara 10, shekara 20, shekara 30, 40, wasu har 60, wani 70, haka kai wannan shekarun baka gane cewa Ubangiji ka koma ma Ubangiji ba, to kayi hasara, kayi dana sani. Allah ya tsare mu da hasara da dana sani. Na'am.
أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Allah Maɗaukakin sarki ce afalam yahdi lahum, shin shari'a ba za ta zo musu ba su gane, kamar da Allah ke cewa afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha aw wa adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Shin duk abin da ya faru da mutanen nan da aka ta ba su labari, Annabi Musa yadda Allah ya halakar da Fir'auna saboda bai bi Annabi Musa ba, Adawa yadda Allah ya halaka su, Samudawa yadda Allah ya halaka su, yanzu gashi shaidan abin da ya faru gare shi dukka bai zama dalilin da zai sa su koma ma Allah ba su samu shari'a. Wannan shari'a bata zo musu ba irin kam ahlakna qablahum min qarnin min alquruni, muka halaka ƙarni bayan ƙarni, jama'a bayan jama'a bayan su. Sannan su ga su yamshuna fi masakinihim, suna tafiya a cikin gidajensu, sun gaje su, wasu wurare ma ba a zauna su ba. Yanzu da yawa al'ummomi wanda aka halaka har yanzu ana zuwa tourism, ana zuwa kallon gidajensu, kamar wuraren Adawa da Samudawa, wasu suna cikin Urdun, Amman. Allah ce duk wanda bai ishe su ibratun li'ulil absar ba, da irin yadda Allah ya halaka mutanen Annabi Nuhu da ruwan tufana. Inna fi zalika laayatin li'ulil nuha. Wannan aya ce amma ba ga kowa ba, sai ga ma'abuta hankali. Wanda bai da hankali ko ya karanta bai ganewa. Don haka sai mai hankali yake iya gane wannan ayoyin. Walaula kalimatun.
ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى.
Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba don wata kalma ba ta hukunci ta Allah da ta riga Allah ya zartar da ita ta gabata. Wace kalma ce? Shine Allah Maɗaukakin sarki cewa bai halaka mutane sai ya saukan musu da hujja. Sai Allah ya saukan maka da hujja. Allah ya ce ba don wannan kalma ba lakana lizaman wa ajalin musamma, da ya kasance wannan a waton abin da ya lizimta ne da kuma ajali musamman wanda aka Allah ya keɓance cewa idan a halakan mutane ta zo Allah zai halaka su. Wannan shine. Na'am, fasbir.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها
Don haka ya Rasulallah, tunda Allah ya riga ya zarta cewa ba a halaka su sai an bayan an kafa musu hujja. Kuma ajali ne musamman wanda Allah ya saka lokacin halaka su zai halaka su. Ba wai Allah kawai ya halaka su bagatatan ba. To don haka ya Rasulallah, ka yi haƙuri, fasbir, ka yi haƙuri yadda Allah ya hukunto. Alama ya ƙuluna, da abin da duk suke faɗa, ba don ba mu iya halaka su ba. Wasabbih bihamdi rabbika, ka ci gaba da tasbihi da gode ma Ubangijinka, qabla tulu'i shamsi, kafin rana ta fito, wato tun lokacin alfijir. Mun gane ko? Ana son mutum lokacin alfijir ya yawaita tasbihi. Sabbihuna, abin da Allah madaukakin sarki yake faɗin mu'min na cikin sifofin mu'minai suna tasbihi bil ashar, lokacin sahur. Wannan lokacin sahur da kuke gani, lokacin da ake yin sahur, lokaci ne mai tsada. Amma sai kaga wani ya ɗauki lokacin sahur, maimakon ma ya tashi ya yi azkar, ya yi nafilfili, sai ya mai da shi lokacin hira. Wal iyazu billah. Qabla tulu'i shamsi, kafin rana ta fito, wa qabla ghurubiha, da kafin faɗuwar ta irin wannan lokaci. Wa min ana layli, haka nan tsakiyar dare, fasabbih, kayi tasbihi, wa atrafan nahari, da tsakiyar rana, gefen lokutan rana, duk lokaci ne da ake karɓa ake azkar. Kai kan zikiri na Ubangiji ba kamar sallah ba ne, kowane lokaci kana iya zikiri. La'allaka tarda, cewa ko kai Ubangiji zai yarda da kai. Shi zikiri bai da lokaci muhaddad. Alladhina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila. Don haka kowane lokaci da ka sani na dukka 24 hours, duk lokacin da ka samu lokaci, lokaci ne na zikiri. Sallah ce ba a yin ta kafin, bayan an gama sallah asuba, kafin rana ta fito, sai rana ta fito ta kai gwargwadon tsawon mashi daga inda ta fito, da irin lokacin da rana take kusan faɗuwa, duka ba a nafila. Kun gani? Amma shi zikiri kan babu lokaci, 24 hours, duk lokacin da ka ga dama, a zaune kake, a kwance kake, a gincire kake, tafiya kake yi, duka lokacin zikiri ne. Kuma shine ibada mafi sauƙi wadda kana yin ta babu wanda ya sani. Kana iya yin ta ma kai ɗaya ka sani, daga kai sai Allah, babu gaya ciki. Na'am.
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى.
Allah maɗaukacin sarki bayan ya lallashin annabin shi, ya jawo hankalin shi, ya ce to wala ta muddanna ainaika, kada ka miƙa idanunka ka kama leƙe, ila ma matta'ana bihi azwajan minhum, ga abin da muka azzarta shi da shi, wasu ko wasu annabawa ne, kaga kamar wani annabi ya fi ka. A'a, annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce wala qad atainaka sab'an min al-masani wal qur'anil azim. La tamuddanna ainaika, kada ka yi tsinkaye kaga kamar wani ya fi ka. Babu wata ni'ima da wata mu'jiza wadda aka ba wani annabi wadda ya kai mu'jizan nan ta alqur'ani. Ita ce mu'jiza khalida, dawwamamma. Duk mu'jizojin da aka ba annabawan da suka gabata an yi ta kuma ta ƙare. Mu'jiza Annabi Musa, sanda da sauran abin nan, a wancan lokacin ta ƙare, babu wata sanda ta Annabi Musa yanzu. Amma alƙur'ani fa ila qiyamis sa'a. To don haka kada ka yi zaton wani ya fiƙa. Allah ce zaharatul hayatid duniya, ƙawar duniya ce kawai. Linaftinahum fihi, mun ba su wannan ƙawace don mu fitinace su. Wa rizqu rabbika, arzikin Ubangijinka, khairun wa abqa, shi yahi zama alkhairi kuma shi yahi dawama. Don haka dan kaga Allah ya azurta wani, kada ka ɗoka wai so ne. Dukiya tana iya zama sanadiyya ta halaka mutum, jaraba ce. Don haka kai dai abin da Allah ya baka, in Allah ya baka alƙur'ani, ya baka shari'a, ya baka addinin musulunci, ka tabbatar da ya maka kyauta wadda babu irinta. Amma kyauta ta dukiya wannan Allah yana ba maƙiyin shi, yana ba masoyin shi. Don haka baka kyauta ta dukiya ba shi ke nuna so ba ko ƙiyayya. Don haka Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka umarci a ahlaka, iyalinka, bis salati, da yin sallah, wastabir, ka nace, alaiha, akan wannan sallah din. Inna salata kanat tanha anil fahsha'i wal munkar. Don haka ka nace akan sallah ko da yoshi. Dan shi ne ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Allah ya ce la nas'aluka rizqa, ba mu tambaye ka arziki, nahnu narzuquka, mu za mu azurta ka. Allah shine huwa razzaqu. Allah bai nema arziki wajen ku. Inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin. Don haka Allah shine mai arziktawa, bai nema wani arzikta shi. Can da kaji an ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, ana nuhin badawa nan ba ta amfanin Allah da komi, amma bayan Allah ake nufi. Allah ya ce mu za mu azzarta ka, wal aqibatu, ƙarshen ƙwarai dai yana ga littaqwa, ga wanda ya yi imani. Don haka ba fanɗara ba, ba girman kai ba, ba wata dukiya ba ita ce ƙarshen ƙwarai, a'a, taƙawa ita ce. Allah ya ba mu taƙawa. Na'am, wa qalu laula.
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى.
Allah Maɗaukakin sarki yana ba da labari game da kafirai, suka ce wai wa qalu laula ya atina bi ayatin min rabbi, da zai ya zo muna da ayoyi daga ubangijin shi bayyanannu, a min rabbi, daga ubangijin shi. Allah ya ce awalam ta'tihim bayyinatu ma fi suhufil ula, shin can a cikin littattafan farko irin su Attaura da Injila da suhufi Ibrahima wa Musa, duka ayoyin Allah ba su zo musu ba, amma ba su yi imani da su ba? Don haka faɗa ɗaya ne suke yi, rasa ta faɗa ne suke yi. An zo musu da ayoyin kuma gashi ana sauko musu ayoyin, amma ba su amfani da su. Walau anna ahlaknahum.
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى.
Kun ga can Allah Maɗaukakin sarki ya gaya muna a ce wa walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizamun wa ajalin musamma. To ita ce shine wannan bayanin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walau anna ahlaknahum, da a ce dai mun halaka su kawai ba tare da zuwan an aiko musu manzanni ba, an saukan musu da saƙo, mun halaka su bi azabin min qablihi, da wata azaba kafin shi alqur'ani ko kafin aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, laqalu, da sun ce rabbana, ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, ai da ka fa aiko muna manzo, fa nattabi ayatika, sai mu bi ayoyinka. Aiko ayoyi da aiko alqur'ani da aiko manzo yanke izna ce da hanzari da duk wani kafiri. Yanzu babu wani wanda zai zo gobe kiyama ya ce ma Allah bai sani ba. Saboda mi? Allah ya gaya mana can za a tambaye su shin aulan ta atihim rusuluhum, manzannin su ba su zo musu ba. Don haka aiko manzo sallallahu alaihi wasallam yanke hanzari ne ga kowa a wannan zamani. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ballighu anni walau aya, ku isan min koda aya ɗaya ce. Don haka babu mai hujja da dama da zai iya zuwa ya kawo hujja ga Allah ya ce wai bai sani ba. Dan shi ne Allah ya ce nan walau anna ahlaknahum bi azabin min qabli laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika min qabli an nazilla wa nakhza. Allah ce Qul kullu mutarabbisun.
قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
Annabi ya ce, Allah ce ka ce ma wa'annan kafiran mushrikan, kullum mutarabbisun, da mu da ku dukkan mu kowa na jira, kowa ya tsaya ga abin da zai faru. Fatarabbasu, ku jira, da mu da ku duk masu jira ne, don haka mu jira mu gani. Fasata'lamuna man ashabus siratus sawi, da sannu za ku san waye yake akan hanya madaidaiciya, wa man ihtada, wani ne yake akan shari'a. Tun a nan duniya, kuma tun lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mushrikai ta bayyana gare su, Allah ya halaka su. Shari'a ja al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Kuma a ƙarshe gaskiya za ta bayyana. Don haka wannan an kai makwara ne, sun ƙi musulunta, sun abin nan, Allah ya yanke hanzari gare su. Kul kullu mutarabbisun fatarabbasu fasata'lamuna man ashabus sirat as-sawi wa man ihtada. Allah nuna mana shari'a. Allah shi aza mu akan shari'a, akan daidai, ya ba mu yin aikin daidai. Allahumma ihdina siratal mustaqim, Allahumma ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Nan za mu dakata a ƙarshen wannan sura. In Allah ya kai kwanan mu da iko, insha Allah za mu ci gaba a suratul anbiya'i. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ganin akwai tambaya a batta sai gobe, saboda mun dan ɗauki lokaci na nesa insha Allah. Ko akwai tambaya a gurguje? Bismillah. Bala yake cewa bambancin shaidan da aljani. A duk shaidan aljani ne, amma ba dukkan aljani ba yake shaidan. Shi shaidan Allah ya halicce shi daga jinsin aljannu, shi jinsin shi na aljannu ne. Amma shaidan akwai shayatinul insi wal jinni. Shaidan shine mai halaka mutane, zuri'at Iblisa. Shi Iblis, ainihin sunan shaidan shine Iblis, amma sifate ta shaitana, waton wanda ya kangare, makangari, shi ake ce ma shaitan, makangari, wanda ya kangare ma Allah. To duk wani aljani wanda yake ejen na shaidan, sawa'an ɗan shaidan ne ko ba ɗan shaidan ba ne, wanda da yake kama ma shaidan aiki. Ana aka ce akwai shaidanu, ba lalle ba da shi wancan shaidan Iblis ɗin ba, yana yiwa zuri'ar shi, to ana ce musu shaidannu. Da shi kake ji ana cewa shayatin. Mun gane ko? Wala a'udhu rabbil falaq min sharri ma khalaq, min sharri ghasiqin idha waqab, nafasati fil 'uqad, min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas, min al jinnati wan nas. Kaga shayatin al insi wal jinni. Don haka akwai shaidannu daga abin na aljannu, akwai shaidannu daga mutane, su ne waɗanda suke halaka mutane. Ka gane? Amma aljani, akwai aljani musulmi. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Kaga wannan musulmi ne. Mun gane ko? To don haka cikin suratul Ahqaf an kawo magana abin nan aljannu musulmi.